To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Turƙashi. Sabuwar motar da Vice President ya bawa Adam A. Zango ta jawo cece-kuce a masana'antar Kannywood a yanzu haka. Wasu daga ciki suna cewa Kashim Shettima zai iya karɓar motar da ya ba Adam A. Zango, wasu kuma suna cewa an ma karɓa, wasu kuma suna cewa ana shirin karɓa. Amma idan kana so ka tabbatar da gaskiyar abin da yake faruwa a cikin wannan rigima, ku ƙara gyara zaman ku tsaf, masu kallon mu kuma masu sauraron mu, domin ku ji gaskiyar abin da yake tafe a yanzu haka. To masu saurare, kafin mu ja ku da zance, ku ci gaba da yi mana subscribe don Allah, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Haƙiƙa A. Zango ya fito ya nuna godiyarsa ga Allah, kuma ya nuna godiyarsa ga Vice President, wato Kashim Shettima, bisa yadda ya gwangwaje shi da motar naira miliyan 250. Hakan ne saka tsohuwar mata ga Adam A. Zango ta fito ta mai da martani mai zafi a yanzu haka, bisa yadda take nuna wa duniya abin da aka bawa Zango bai dace a bashi ba, kuma ya yi abin da bai dace a bashi ba. Hakan ne saka Sani Musa Danja shi ma fa ya fito ya yi tsokaci kuma ya jefa albarkacin bakinsa. Amma furucin da Danjan ya faɗa shi ya jawo wannan ɓallewar rikicin, kuma shi ya jawo wannan ɓallewar ruwan. Hakan ne saka wasu ke ganin kamar za a yi wa A. Zango tale ko talaɓe, ma'ana bayan an bashi ana shirin za a iya karɓa. Amma idan za ku ji abin da ya faru a wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshen sa, zai amfane ka kuma ke ma zai amfane ki, masu kallo da kuma masu sauraron namu. Haƙiƙa mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wato Kashim Shettima, ya fito da kansa kuma ya magantu, ya ce duk zancen da ake yi zance ne na 'yan raɗe-raɗe, ma'ana zance ne na wanda ba gaske ba. Ya ce haƙiƙa shi dai bai ba wa Adam A. Zango mota ba, amma abin da ya sa ake cewa Kashim ya ba Zango mota ba wani abu ne ba, kawai saboda shi ɗin Zango yana biyayya ga shugaba, yana biyayya ga shugaba, wato Kashim Shettima, shi yasa ake laƙanta da shi ya ba shi mota. Haƙiƙa ba shi ya ba shi mota ba. Adam A. Zango shi ya sayi mota da kuɗinsa, ba kuma wani ne ya ɗauki motar nan ya ba shi ba, kuma wani ne ya masa ciko a kuɗin da ya siya ya ba shi ba. Kawai shi dai abin da ya sa ake cewa Kashim ya ba shi mota saboda Kashim ya yi bidiyo ya ce to Allah ya sanya alheri, ga mota nan ta zo, Allah ya sa a taya riƙo. Dalilin da ya sa kenan mutanen da ba san me ke faruwa ba suke ta yanke hukunci, suke cewa Kashim Shettima ya ba wa Zango mota. To gaskiyar abin da yake faruwa kenan, kuma abin da ya faru haka muka faɗa muku, kuma hakan ya faru ma a zahirin gaskiya. Haƙiƙa tsohuwar matar Adam A. Zango, wato ko Babar Haidar, ta fito ta yi tsokaci mai tsayi bisa yadda take cewa ai dama ai shi Zango wani irin mutum ne wanda shi kullum a rayuwarsa in dai ya ga mota ta fito, ko ba a yi niyyar sayan ta ba, shi yake fara hawa mota. Hakan ne sai ake wa masu kallon kamar Dauda Kahutu Rarara ko Naziru koyi suke daga hannunsa. Dalilin da ya sa muka ɗora muku gaskiyar magana ke.